Danja.
Rabo da ke. Idaniyar masoyiya, ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ke tawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki yada ne, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya. Ni dai buƙatata ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, sai ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna. Soyayya a dangare, so a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina. Mai rabo za ya samu, inda rabo, inda rabo, da ba ta sona in na zo don mazanta ba za ta zo.
Ina gaya muku fim ɗin nan ya yi mugun daɗi. Na rantse da girman Allah kai.
Kai.
Amma ai tunda muna group chat da kai zan tura ma.
A to normal ne, ba damuwa.
In ya so in daga makaranta kawai ka tana mun, ka gane.
To shikenan, ba Allah.
Za ka ji daɗin sa. Ku sai da ku kalla a Netflix. Kai, wannan me ka zo yi nan wajen? Banza kawai ɗan ɗakin kuka.
Kai, wannan ɗan dakan kuka me ya kawo shi nan?
Allah ku zo mu canja waje. Zo mu canja waje Allah ba fara.
Kwantar da hankalinka. Na son tambaye ka, me yasa ka damu sai kai karatun boko?
Ina da ilimin addini kuma ina so in yi na boko. Ina so kuma na yi ilimi sosai kuma in yi kuɗi.
To ai yanzu in kana son kuɗi ba lallai sai kai ilimi ba ai. Baka da wayo kai? Akwai hanyoyi da yawa wanda za ka samu kuɗi ba tare da kayan wani ilimin komai ba.
Kamar yaya?
Amma kake tambaya ta? Ina zuwa. Ka san wannan?
Bindiga.
A zamanin nan in ka da wannan, babu abin da ba za ka iya samu ba, musamman kuɗi. Riƙe ka gani. Riƙe mana. Ba ka san kuɗi ba? Riƙe wannan. Da sannu zan koya maka za ka sarrafa ta ka sa abin da kake so, musamman kuɗi. Ka damu, ka ji ko? Ba lallai sai kai boko ba. Hello? Ina zo. Yawwa, an ka kuɗin ko? Yawwa! Ha, shi ne magana abin da nake so ka yanka mun.
Wallahi mai wannan da shi yake kashe mutane, wallahi ba zan ƙara bashi ba, ba zai ƙara ganin bindigar nan ba. Yau za su san wanda suke kira ɗan dakon kuka. Wallahi sai na kashe su.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun masoyiya kamata?
Babu.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun mai tarairayar ka kamar yadda nake tarairayar ka?
Ban samu ba.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun macen da take iya riƙe sirrinka a kowane yanayi?
Ban ganta ba.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun macen da take iya zama da ka a duk halin da ka tsinci kanka?
Ba a yi ta ba.
Ka kula da ni, ka min halacci. Ina maka fatan alkhairi, kuma ina fata kai ma Allah ya baka wacce za ta yi maka irin abin da nake maka. Na barka lafiya.
Kulu! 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 What's wrong with you?
Lately, I have been having some issues with my upper parts, close to my chest.
You didn't tell anyone? And you didn't bother to go to the hospital?
We've lost her.
What?
She died of cancer.
Cancer? But she never mentioned to me that she had cancer.
Before she passed on, we had a conversation. And I asked her why she didn't want to let people around her know about her health condition. And she said she was scared you will divorce her if you know.
Oh, why, Kulu, why? You should have opened up. Kai, oh no. Oh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
I'm sorry for reaching out. I'm sending you this text message to advise you on one of your students. His name is Yakubu Muhammad. He has made a vow. He has made a vow to kill some of his colleagues, your students. Sai kin sa ido a kan shi. Best regards, concerned citizen.
Yanzu dai ina so kawai a bar wannan magana. Yanzu shi kansa in kika tambaye shi ma bai ma san bindiga ta gaske bace. Da fatan dai ba wanda ya taba daga cikin ku. You touched it?
No, I didn't touch it. I No.
You not touch it? Kefa?
Ban taba ba.
To shikenan. Za mu sai da kai. Ɗauki wannan bindiga je ka aje.
A gidan danja.
Ya kamata a ce an fitar da bindigan nan a gidan nan an faɗa ma 'yan sanda a kai musu. Ka san na san ka da mantuwa, don Allah ka manta.
Abin da nake miki bayani, shi wannan sufetin ne kwamishina mu muka sa aka sa shi inda yake, so ba mu da wata matsala. Ba don haka ba da har yanzu yana inspector.
Maganan bindiga fa ya wuce wasa.
Kake damu, kake damu.
A gidan danja, a gidan danja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai gida, kaga muryar, kaga fuskar Mariya yadda ta zama, kaga yadda ta kace kace, ba za ka taba gane ita ba ce. Wani irin tashin hankali ne. La ilaha
To wai da ta kama hanyar lafiya, ina za ta? Ai ina za ta je can? In banda dai kawai ga ta nan dai kawai gawa ba ba ma gawa faɗa.
Ya Mariya. Ya Mariya.
Wani ne kira mana.
Yanzu shi kenan mai gida. Yanzu shi kenan mun rabu da ita kenan.
Sai za a kira mana kina shi kenan. Amma shi kenan.
Ya Mariya.
Yes. But where is the... Are you at the beach? Wow, you're enjoying yourself. A'a, kuna jin daɗi. Ya ku. A'a. Waye wannan haka? Ai ban gane shi. Sorry, okay, ga momi nan, bari zuwa an jima ma ci gaba da magana. Okay. So, kashe daga wajen ki na kashe. Yau.
Pedro, good morning.
Good morning, Mom.
I want to advise you to bring this money to me so I can give it to Sarah. I don't want any problems. I beg of you, please. Biko.
Mama, I don't have any money to give. She can go to hell. How can someone just surface overnight and try to reap where he did not sow?
Pedro, I'm scared of your life. Last night I had a dream. I saw
Oh, please, Mama, don't even go there. Dreams are mere figments of our imagination. Mom, please, let me just answer this one, please. Hello, hello, hello.
A yanzu tunda amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa. Na gode, ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso, ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango, bismillah taso, bismillah ango.
A'a, zan zo.
Ya ki tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah bana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya za ka ban kunya? Gashi mana.
Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata, ita sunanta yar gamje gamje, aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya, ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙaraso yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta kafin su ƙaraso?
Dama na gaji wallahi.
La! Goggo, ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Ina zuwa. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah wallahi. Eh, ko a so katifar Royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu, ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special, amarya. She is gorgeous, amarya. She is beautiful, amarya. She is lovely, amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
You have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwan mace babu taron suna.
Abin da bamu yi bane gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka, wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What? I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu ne? Mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara. Kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala. Ki tambatsa. Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why are you lying?
No, ba da ke nake ba.
Ake duk abin da mutum zai so ya gani, kin riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa ya zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi.
Balbina.
Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you are. That's what you are. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya ba.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word.
Babu abin da zan bata.
Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent.
Leave me alone.
I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot. Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo, tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure na wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.
Umma, an gama abincin.
To har an gama?
Eh.
To maza ki je ki ɗau waya ki kira shi, ya maza ya zo ya ci abinci.
Ai ko yanzu ya kira ya ce baya jin daɗi, ko zan iya kai mishi abincin har gida?
Kai masa abinci har gida. Gashi ban sai da zan yi ba, gashi direba baya na. Kai masa abinci gida. Ki yi maza ki je ki ɗau a daidaita ki kai masa abincin ki dawo. Amma kina ajewa ki juyo. Ban yi da ko zama ki ba Farida. Kin ji ko?
To Umma.
Waya je ki.
Bros, dama abin da yasa na ce ina son ganin ka. To dai na so zo gida sai ka ce min za ka biyo ni, to ba matsala. Wato akwai wani abokina ne. Ina jin na sha baka labarin shi, wani Isa Bankami wanda da yake nake baka labari yana aiki a NNPC. Isa Bankami wanda zaka ji kwanan nan ana magana cewa Eh, to ai baka ji kwanan nan yana magana ana magana zai tsaya takarar shi gwamnan jihar ba?
Kace ka taimake shi. Oh, dama shi ne zai tsaya takara?
Shi ne. To abin da yake akwai shine gaskiya ya ce min yana son Mila da aure. To sai na ce gaskiya akwai wanda shi ne babba yanzu a gidanmu, kuma shi ne ma an auren ne shi zai ba da ita, dole zan same ka in gaya maka abin da ka ce ka yanke, to sai in sanar da shi.
Ah, to ai wannan ba ka ce is your friend childhood, kun yi makaranta da shi da ina ganin ba wani abu.
To ni damuwa ta shi ne ko ita Mila din za ta yadda, saboda kaga yana da mata biyu, yana da yara wajen guda uku ne ina jin ko. To irin wannan ka san Mila wannan turancin nata yayi yawa.
Da ai taɓa ta ce British citizen.
Eh, kar ta ce ita ai su ba a musu kishiya.
To a ina ganin wannan to sai kawai just confront her ko?
To wannan to ina ganin kai ne zaka mata magana ko ni ne, tunda ka gani da dan
Ko
kanwata.
Sister ba wani abu, ko ni ne ko kai ne, anyone, ba wani abu wallahi.
To yanzu dai ka ba da go ahead kenan ce.
Wallahi na ba da go ahead, ba komai, whatever she says, saboda ka san irin aure kada ka zo ka ce a'a a'a kuma yanzu ko ka ce dole sai an yi, ba wani abu, in ta ga tana iya ba alhamdulillah.
To To shikenan, ba matsala.
wannan shi ne kawai.
Ba matsala.
Abincin ni zan tafi.
To in ban da abinki, ai zama zaki mu yi hira. Ha? Ki zauna da Allah.
Umma ta ce na yi sauri na dawo kan na ɓata lokaci.
Ha, To ita umman bata gaya miki cewar inda zaki je ba gidan bakunta ba ne? Ai gida ne wanda zaki je gidan mijinki.
A'a, kai ba mijina ba ne.
To menene ni in ba mijinki ba? Ha? Ai yanzu zaman miji da mata muke tsakanin ni da ke. Wai ko kin manta an ce sunnar aure biyan sadaki? To ai na biya. Hmm? Yanzu kawai ni da ke miji da mata ne. Kin ga. Zo ki ji. A'a, ki zo mana.
Bala, ni ko ina ta son na ga na tambaye ka wata magana. Me yasa a lokacin da kuka yi hira da 'yan jarida, kwata-kwata baka ambaci sunan matarka Mariya ba? Kuma tana daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun halaka ka.
Watan Sada, hakika ina son Mariya. Don haka ba zan taɓa faɗan wani abin da zai cutar da ita ba. Duk da ita dai ta cutar da ni. Kuma alal hakika ina son ka gane cewa hankalin mace da na namiji ba ɗaya ba ne.
Okay.
Zai iya yiwuwa ya yaudare ta ne ta wasu hanyoyi da yake ganin yana da hikimomi nashi na kanshi domin biyar buƙatar shi.
Ƙwarai. Ka yi haƙuri da jin wata magana daga bakina. Matarka Mariya ta yi hatsari ta rasu.
Mariya ta rasu?
Ta rasu.
Hatsari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, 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 kai. To wai menene ma a ciki dan Allah? Hmm? Menene? Kin ga duk wannan fa abin da yake faruwa so da ƙauna ne. Kada wannan abin ya tada hankalinki ko kuma ya zama barazana a tare da ke. Hmm? Wannan abin kamata mai ma ya zama sirri tsakaninmu. Dan tsakanin miji da mata ne. Kada ki tsaya kina ɗaga hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Hmm? Kuma wannan abin sirri ne, ba kowa da zai ji. Hmm? Kin ga, kuma ki zauna, tashi, tashi kawai, tashi, tashi da Allah, tashi.
Bayan da na auri matata Aisha, na muku alƙawari na ce ba zan sake wani aure ko ba haka ba? To amma yanzu ba yadda zan yi. Akwai abu ne da ya faru da dole in dawo da tsohuwar matata Ziza. Shi yasa na ce zan gaya muku domin in ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. A ƙara haƙuri.
You always have a reason to marry another wife. And you know what? I have other things to do. Ko?
Alhamdulillah. Zai zaɓi mutum ya ta ce ina farin ciki da wannan auren. Zara, kin ga yanzu ina da dalilin da zan ƙara sa wedding gown.
Wedding gown, ai ta sawa.
Ziza ziza. A'a, ina farin ciki mai gida. Ka kawo ta.
Akwai kuɗin da na ƙirji.
Ziza ziza.
Akwai kuɗin da na ƙirji shi ma. 300 300 ne wannan lokacin.
Wato idan an ce ana tone-tone, to sai a tono wani abin da hankali zai tashi. To duk wannan abin da ya faru ya tafi. Kuma Allah ya ji kanta. Ah,
Ya Bala, ina wuni?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Da jiki.
Kin ga Bintu, shiga ciki, ta magana zan yi.
Kana ji na da kyau?
Ina jin ka baba.
Abin da ya sa muka ce ka zo.
Akwai bayani. Maganin da ya sa muka ce ka zo ba don komai ba, kaga dai yadda Allah ya yi ta ɗaya ta rasu. To tunda ta rasu, amma mun yi sha'awanka ƙwarai da gaske da kake girmama mu. Kana girmama sarakanka. To saboda haka muke son mu baka ita wannan. Amma fa sai in kana so. Idan kana so sai mu baka. In ko kaga baka so shikenan.
Malam Bala, kai ɗin nan sarki ne na gari, wanda kuma ba za a so a ce an yanke mu'amala ta tsaya iya haka tsakaninmu da kai ba. Ita wannan yarinya Allah ya mata rasuwa, ga abin da Allah ya saukar. To saboda haka shine muke son shawararka akan cewa ita wannan 'yar uwar tata ta koma ɗakin yayarta. Tunda wannan al'amari dai addini ya yarda da shi, ba wani abu ba ne.
Kawai.
Yawwa.
Amma fa in kana da shawara ka fita ka ce can ku shawara kwana nawa ne ka dawo a kawo magana ko ba haka?
Malam, ga maciji ai ba a nuna ja tun da gashi a zaune.
To a to shikenan, shikenan.
Ai zancen ya je ya je ya shawara ya menene, tun da dai mun gaya masa maganan nan sai mu saurare shi, shi kuma mu ji ta bakinsa.
To to shikenan.
Yawwa, Malam Bala, ya ka gani a game da wannan al'amarin?
To, alhamdulillahi dai gaskiya na ji daɗi sosai saboda ku iyaye ne a wajena. Kuma wannan karramawa da kuka yi mun ba abin da zan yi sai dai godiya. Ina godiya sosai. Ita Bintun ma da aka bani ta yi min kuma ina so. Zan karɓe ta, zan riƙe ta da amana kuma ina so ɗin.
Alhamdulillah. To
Ta gaya maki da kawai ai ma shikenan.
ita a'a, neman shawara ai yana da kyau.
Eh to gaskiya ne.
Eh, sai ta koma ɗakin yar uwarta sai ta zamanta.
A'a. Irin wata ita ta zamanta.
Eh.
To masha Allah, to tashi da tashi da eh madalla.
To Allah ya yi albarka. Allah ya yi albarka.
Ya masha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Yanzu mun kashe maciji wasa da kai. Ina wannan yare?
To ta zo.
A'a. Yo a ce a bata da miji kace ta ce da kuma shikenan kawai tashi ta tafi.
To ai ka san yaran suna da abin nan, Bintu.
A baya kullum alƙawari kike min cewa babu abin da zai raba mu sai mutuwa.
Ni ban taɓa maka alƙawarin idan ka samu kanka a wannan matsalar zan zauna da kai ba. Ina son ka kuma ina ƙaunar ka tun ina ƙarama. Ba na mantawa idan zan je makaranta primary school kai kake ce mini matarka, har kuka nake a wannan lokacin. Yanzu da girma ya zo min sai na gane ina son ka, ina ƙaunar ka, tsantsar so nake yi maka. Har abban mu sanda ya tambaye ni kuma na faɗa masa gaskiya, ban mishi ƙarya ba.
Wannan zance haka yake kuma haƙiƙa na ji daɗi da waɗannan kalamai da suka fito daga bakinki. Ba zan taɓa mantawa da halaccin da mahaifinki ya min ba. Babu alaƙa ta jini ko ta ‘yan uwantaka, amma ya ɗauke ni, ya maida ni mutum, ya biya min kuɗin makaranta. Misali, shi ne ya ɗauki ɗawainiyar karatuna tun daga sakandare har na gama jami'a. Ba zan taɓa mantawa da wannan ba kuma ina alfahari da mahaifinki. Wannan magana da kika faɗa ɗin tun a lokacin da wasa na ɗauke shi, amma kuma bayan wani lokaci na san cewa kina da gurbi a zuciyata, sai dai ban san yadda zan yi in faɗa miki ba. Kuma idan kika duba za ki ga ai ke mace ce wadda baki da makusa. Salma, kina da kyau, kina da ilimi, kina da kaifin hankali, kina da nutsuwa, kina da tarbiyya, sannan kuma ga kyakkyawan nasaba.
Yadda ka faɗa, kai ma haka kake. Baka da makusa. Ina gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana da muka bayyana sirrinmu, sirrin zukatanmu.
Ni kina sa ni fa ina jin kunya.
Ni ma haka eh.
Abin da za a yi shi ne wannan na tabbata mahaifana za su yi alfahari da jin wannan zance. Saboda haka ki saurari, idan muka gama magana da su zan sanar da ke.
Ba na jin daɗin zaman gidan nan tunda abin nan ya faru. Zara da Frida sun bi sun haɗe min kai. Ba dama Yakubu ya yi abu ko mun ƙanƙantan shi sai sun hantare shi. Ni I'm thinking ka kama mana wani apartment in koma da ɗana.
Kina ji? Kake da zan masa magana. Kuma ni tsari na ne ba na so in raba iyali. Cewa wannan tana can wannan tana nan.
Amma ki haƙuri, I'll handle it. Something that I can handle. I know how to handle it.
Ni ban ce ka je ka musu faɗa ba, na san halinka. Yawwa, that reminds me. Ka yi reporting case ɗin bindigan nan?
Ban yi ba, zan yi ba. It's a minor case. I'll do it.
We should take this thing serious. Wannan ba wasa ba ne, ya kamata a ce ka yi. Ka san na san halinka.
I'll do it. Zan yi. Kaki damu.
Dan Allah ka je ka reporting, ka san dai maganan bindiga ya wuce wasa.
Zan yi. Kin ji? Just trust me. Dan saki jikinki. Relax. Just for a'a.
Aiko yanzu ya kira ya ce baya jin daɗi, ko zan iya kai mishi abincin har gida?
Kai masa abinci har gida? Gashi ban sai da zan yi ba, gashi direba baya na. Kai masa abinci gida. Ki yi maza ki je ki ɗau a daidaita ki kai masa abincin ki dawo. Amma kina ajewa ki juyo. Ban yi da ko zama ki ba, Farida. Kin ji ko?
Ha, to ita umman bata gaya miki cewar inda zaki je ba gidan bakunta ba ne? Ai gida ne wanda zaki je gidan mijinki.
A'a, kai ba mijina ba ne.
To menene ni in ba mijinki ba? Ha? Ai yanzu zaman miji da mata muke tsakanin ni da ke. Wai ko kin manta an ce
Jama'a, salamu alaikum. Asia Group. Ga Asia Group. Muna gabatar muku da Asia Group.
Sai ji nake kana ta ambatar Asia Group, Asia Group. Me ake nufi da Asia Group?
Wata katafariyar cibiya ce ta kasuwanci. Gagara gasan masu gasa. Ƙarƙashin Alhaji Sani Isa.
Da me da me suke sayarwa?
Akwai ɓangaren provision.
Akwai kayan kwali, akwai taliyar yara da ta manya, akwai madara na leda da na gwangwani, akwai alawa, akwai sabulan wanka da na wanki.
Akwai ɓangaren kayan abinci.
Akwai shinkafa, akwai fulawa, akwai siga, sannan akwai gishiri. Asiya babban dila ne na kowane irin nau'i na lemu, kama da daga na kwali, na gwangwani, na roba da na kwalba.
Akwai kuma ɓangaren cosmetics.
Man shafawa, turare da sauran kayan kwalliya.
Akwai ɓangaren pharmacy.
Muna sai da magunguna masu kyau da inganci.
Akwai ɓangaren kayan gine-gine na gida.
Muna sai da siminti a farashi mai rahusa.
Sannan kuma muna da Asia Transport, shi ma kamfani ne mai zaman kansa.
Idan ka sai kaya a Asia Group, muna da motoci waɗanda za su ɗauki kayan nan su kai maka har inda kake so.
Asia Group muna da sauƙin kaya kuma muna da sauƙin mu'amala.
Taliyar manya akwai Asiya Group Company, akwai madara ma a can Asiya Group Company, akwai omo duk a can Asiya Group Company, akwai sabulu ma a can Asiya Group Company, akwai madarar gwangwani Asiya Group Company, ta leda ma duk akwai Asiya Group Company, fulawa ma duk akwai Asiya Group Company, shinkafa ma duk akwai Asiya Group Company, siga malama duk akwai Asiya Group Company, Asiya Group Company.
Ka san ƙarfe 4 ne meeting fa, kar ka manta.
Wanda meeting? Yau ne fa anniversary ɗinmu.
Ka san gaba ɗaya na manta?
A dan Allah.
Ko da yake dama in gida ɗaya muka aura, dole anniversary ɗinmu ya zama rana ɗaya.
To.
To yanzu me ya kamata mu?
Kana ji? Ban baka labari ba.
Me faru?
Da sassafe. Baiwa Allah nan nace mata happy anniversary. Ko kallo na bata ba, ko mene mata ni ban sani ba.
Wai dan daɗaɗa mata nace kin ga an jima zan kai ki mu ci abinci.
Bayan mun yi magana da kai kenan.
Ƙwarai ka. Sai mun shiru. Ai ina ce mata mu tafi Travis by Mina. Haba, kankace mai wannan mutum ne har ta shige mota.
Ga ta ga kuwa ciki.
Ai Aisha, kwaɗayin tsiya.
To ke kin ga laifinta? Ai shi abincin Tribes by Mina na daban ne. It is delicious.
Happy anniversary to all of us.
Tribes by Mina, Kano, offer you the best of African and continental dishes. Contact us 070 444 00097.
Auntie, I'm so happy you're back.
Kwantar da hankalinki, Margaret. Sun ki Allah ya so. Tun da na dawo, wallahi ni da Salaha ne a cikin gidan nan. Sai na gasa mata gurjiya a hannu. Ina zaman zaman lafiya da mijina, dalilin ta har na fita na je na dawo, wallahi za ta gani.
Auntie, I trust you. I trust you. I trust you.
Get me my jolly.
Okay.
Zinatu, na farko dai ina mai farin ciki da kuma godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya wato dawo da ke gidana. Allah ya shirya ki, Allah ya ganar da ke hanya, Allah kuma ya kare ki. Kuma kisan shi rayuwa, Allah yakan jarabci bawansa ta kowane hanya. Wannan abubuwa da suka same ki, ki nan ki can ki faɗa nan. To wannan gida na mutunci da kika fito da shi, wannan gida na dattawa, wannan gida na mutane masu karamci da kuma tarbiyya da suka baki tun asali, kuma ya kasance Allah ya sa ke hafiza ce. To wannan shine ya tattaru ya sa wa'annan mutanen suka ƙi nasara. Wannan addu'a ta iyaye da ke ma abin da kike. To tunda yau Allah ya sa Allah ya da ke bisa ga hanya, na farko sai mu gode wa Allah.
Za ya samu inda rabo, inda rabo da ba ta sona in na zo don mazanta ba za ta zo ba. Inda rabo da ba ta sona in na ce ta bar ruwan sha ba za ta ban ba. Inda rabo da ba ta sona in na ce da ita ina son ta ba za ta so ba. Inda rabo, inda rabo za mu zauna har abada. Da ba ta sona na ce mata ta zo mu gana
Amma duk da haka ita mace a kullum duk addininta, duk rashin addininta, duk kirkinta, duk rashin kirkinta, duk biyayyata, duk rashin biyayyata, kullum dai kana sa ta a hanya ne, kullum kana nuna mata ne. Saboda haka Allah ya ce ko da yaushe matanku sai kuna kula da su, sai kuna sa su a hanya kullum kullum kullum. So shine. Sannan kuma wannan wato wannan ilimi da Allah ya baki, ina so a gida in kin tashi kin karanta Kur'ani kin yi abubuwa, to ya kasance kina koya 'yan uwanki su ma addini sosai da sosai, tunda Allah ya baki wato sani. To kin ga wannan za ku sake haɗa kanku ku sake zama lafiya. Na san duk yadda ta kai da ta kawo kishi yana nan, to amma a zauna lafiya.
Insha Allah.
So wannan shine. Dama yanzu ne na ce Kansila ya kawo kajin nan. To ke ma me ma wani kaji ma Allah na tuba ke sabuwar amarya ce kaji kullum kina ce eh? Eh.
Kawo.
Au, ta amarci daban take kenan. To shi kenan. Kai.
Wato BVAS, domin isar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga cibiyoyin zaɓe zuwa rumbutattar sakamako domin kowa ya gani.
Ya ku 'yan Najeriya, ku kasance masu kishin ƙasa, masu gamsuwa da tsarin zaɓen. Ku tabbatar kun shirya tsaf domin jefa ƙuri'arku.
This message is from Independent National Electoral Commission, INEC, making your vote count and consolidating our democracy.
Mai rabo za ya samu, inda rabo, inda rabo, da ba ta sona in na zo don mazanta ba za ta zo ba, inda rabo da ba ta sona in na ce ta.